Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man walahu wa ba'du. Masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai taken Labbaika. Shirin da kamar yadda aka saba yake zuwa muku kai tsaye a wannan tasha ta Africa TV 3 tare da Salam Africa Radio mai watsa shirye-shiryenta kan mita 104.7 a zangon FM. Kamar yadda aka saba, wannan shiri yakan zo muku a kowace shekara a cikin wannan wata mai alfarma, watan Zulhijja, domin gabatar muku da bayanai da suka danganci waɗannan gwalagwalan kwanaki guda 10 da kuma ayyukan da ya kamata musulmi su mai da hankali a cikinsu game da abubuwan da suka shafi bayanai da kuma ƙarin bayani akan yadda ibadar aikin hajji take gudana a ƙasa mai tsarki. A wannan shekara ta 1447, insha Allahu ta'ala za mu kasance tare da ku domin jin yadda wato ibadar aikin hajji take gudana da kuma yadda mahajjata suke gudanar da al'amuransu a ƙasa mai tsarki. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu ta'ala idan komai ya daidaita za ku ji yadda abubuwan za su gudana. Za mu yi bayani kan abubuwa kamar haka. Abu na farko, za mu shiga zuwa ƙasa mai tsarki domin ji daga mahajjatanmu da kuma yadda suke gudanar da ibada su kamar yadda muka yi bayani. Sannan kuma za mu shakata a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala idan ana biye da mu game da wato bayanai da ke da alaƙa da wasu ibadu da ake yi a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, wanda daga ciki akwai wannan wato ibada ta talbiya da ta zamanto shahararriya musamman ga mahajjata, wato labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Za mu ji me ake nufi da ita wato wannan talbiya da kuma wato dalilin da ya sa ake yin ta da sauran wasu al'amura da ke da alaƙa da ita. Hakanan a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala za ku ji mu da malamai kai tsaye domin ji daga gare su da kuma wato ƙarin wato guziri na ilimi da tunatarwa musamman game da waɗannan kwanaki da ma ibadar da ake gabatarwa ta aikin haji a cikin wannan wata mai alfarma. Akwai labarai da za mu gabatar, wato labaran aikin hajji, wanda kamar yadda aka saba shi ma zai kasance ɗaya daga cikin abubuwan da za mu ainihin gabatar muku a cikin wannan shiri kafin mu kai ga karkare shirin. Muna fatan za ku kasance tare da mu a dab da akwatunan talabijin ɗinku, a dab da akwatunan rediyon ku domin jin yadda shirin zai gudana. Kamar yadda muka yi bayani, muna cikin kwanaki mafiya alkhairi, kwanaki mafiya tsada, kwanaki mafiya daraja a cikin kwanaki na duniya. A cikin shekara muna da kwanaki 360. Waɗannan kwanaki da muke da su guda 360 a cikin shekara, idan ka ƙirga su gabaki ɗaya, babu kwanaki mafiya daraja, mafiya alkhairi, mafiya albarka sama da waɗannan kwanaki guda 10, bisa shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce babu wasu raneku da ayyuka kyawawa suka fi soyuwa a gurin Allah Maɗaukakin Sarki fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci haka, sahabbai suka ce da shi, hadda yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ƙwarai kuwa, har yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah shi ma ladansa da falalar aikin bai kai falalar wato aiki a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai mutumin da ya fita ɗaukaka kalmar Allah da ransa da dukiyarsa, amma bai iya dawowa da wani abu daga hakan na komai ba. Ma'ana, Allah ya ɗauki rayuwarsa, ya yi shahada, da rayuwarsa da dukiyarsa duka ta tafi don ɗaukaka kalmar Allah. Ya ce wannan kam shine zai iya yin daidai da aiki a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Amma kuma bayan haka, to ba lallai ya zama na cewa an samu wani aiki ba. Maganan ma ba lallai ba, tabbas babu wani aiki ma da za a samu da mutum zai yi ya samu ladansa kuma Allah ya so shi a duk kwanakin shekara fiye da wannan kwanaki guda 10, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Wannan wata falala ce da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hore wa al'ummarsa, ya hore wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falala ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana yin nuni akan cewa wanda suka tafi aikin hajji suna da gwaggwaban lada. Amma mu da muke gida ba mu samu tafiya aikin hajji ba, muna roƙon Allah ya rubuta mana tafiya aikin hajji da mu da ku masu kallon mu da sauraron mu. Ba ku ce amin ba? To masha Allah. Idan ya zama na cewa wato ma'aikata aikin hajji suna can suna aikin hajji suna samun lada, Allah tabaraka wa ta'ala zai wanke su tas daga zunubansu in dai suka aikata ibadar yadda ya kamata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa ba hajji wanda yake ingantaccen aikin hajji ba shi da wani lada, ba shi da wani sakamako sai aljanna. To haka mutum Allah zai wanke shi daga zunubansa. To sai ya zama na cewa mu ma da muke gida, Allah tabaraka wa ta'ala bai ban mu ba, ya ba mu dama mu azumci waɗannan, mu yi ibada kala-kala a cikin waɗannan wato kwanaki guda 10 masu albarka. Don haka wannan dama ce ga dukkanin musulmi ya ribaci waɗannan kwanaki guda 10 ta hanyar aikin alkhairi da kuma zage damtse da ɗaura ɗamara. Mafi alkhairin aiki a cikin wannan kwanaki guda 10, 'yan uwa masu albarka, shine ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yawaita ambaton Allah. Babu shakka ambaton Allah a cikin waɗannan kwanaki suna daga cikin abubuwa mafi soyuwa a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Mafi alkhairin zikiri karatun Alkur'ani mai girma da kuma wato yawaita kabarbari, kamar yadda ya tabbata a sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu yawaita ambaton Allah, mu yawaita kabarbari tun daga farkon shigowar wannan wata har ya zuwa ranar wato sallah da kwanaki 3 da suke biye da ranar sallah, ma'ana kwanaki na kwana na 11 da 12 da 13. Kabarbarin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi inganci shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan tana ɗaya daga cikin kabarbari da ake buƙatar mutum ya yawaita. Ba laifi bane ba idan kayi guda uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Duk wanda kai daidai ne, amma siga ta farko da muka karanta ita tafi inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa masu albarka, mu yawaita kabarbari a duk inda muka tsinci kanmu. Muna wurin aikinmu ne, mu yawaita kabarbari. Muna danna wayoyinmu ne, mu yawaita kabarbari. Muna cikin masallaci muna jiran limami ya zo a yi sallah, mu yawaita kabarbari. A kowane hali mu ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wato an rawaito hadisi na Imamul Bukhari, idan ban manta ba, ya rawaito hadisi cewa Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu da Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhuma sun kasance suna shiga kasuwa, musamman suna ambaton Allah tabaraka wa ta'ala domin tuna wa mutane wato falala da albarkar wannan kwanaki, don su masu ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Masu kallonmu da sauraronmu, za mu tafi kai tsaye mu leƙa ƙasa mai tsarki domin ji daga malamanmu da ke ƙasa mai tsarki kai tsaye, domin ji daga gare su da kuma yadda Al'amura suke gudana, wadda watakila tunatarwar da ya kamata su yi mana, guziri da ya kamata su ƙara mana a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Za mu kasance kai tsaye a yanzu tare da Dr. Tajuddin Muhammad Bello, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na tarayyar Najeriya kuma ɗaya daga cikin manyan limamai a birnin tarayya Abuja. Akramakallah, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
لك والملك لا شريك لك لبيك.
Aiki a aikace. To cikin abin da Manzo sallam ya tabbatar wa sahabbansa na ambato a aikin hajji akwai talbiya. Kuma talbiyan nan kusan shine shi'ar abin da zaka dinga ji a aikin hajji da umra. Lafuza ne wadda suke da ma'ana masu ƙarfi wadda ke tabbatar da tauhidi. Allah ta'ala ya sa manzo sallam ya karantar da sahabbai. To lafazin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, ma'ana ce wadda ke da ƙarfi sosai. Bal cikin mafi ƙarfin abin da labbaika ko talbiya ke tabbatarwa, kaɗaita Allah ko ba haɗa shi da wani, wadda ginshiƙin musulunci daman ya tabbata ne akan wannan. Allah shi kaɗai yake, ba yi da abokin tarayya a tare da shi, kuma ba a haɗa shi da wani wajen bauta. To labbaika na karantar da wannan. Lokacin da mahajjaci ce labbaika Allahumma labbaik, ya Ubangiji na ansa kiranka. Kuma wannan ma'ana ta ansa kira ba wai ansawa ne an kira ka ansa kawai ba, a'a, abinda kake nufi na ansa, na miƙa wuya duk dokokinka don aiwatar da su, a tsaye nake a kansu. Kuma su Larabawa idan wanda kake girmamawa ya kira ka, baka cewa na'am kawai. Shi yasa sahabban manzon Allah sallam idan ya kira su cewa suke labbaika ya Rasulullah. Wani lokaci su ce labbaika fidaka abi wa ummi, fansanka mahaifina da mahaifiyata, bi ma'ana na ɗaukaka ka akan mahaifina da mahaifiyata, amma sai sun ce labbaika. To shi yasa mahajji ke cewa Allah na ansa kira kuma zan bi duk dokokin da aka ɗora ni akai. Shi yasa mahajjaci bai komawa garinsu ya koma yana shirmen da yake a da, saboda ya riga ya ɗauki alkawari, ya maimaita, ya maimaita, ya kuma gaya wa duniya. Dan da sai a ce yayi a zuciyarsa, sai aka ce a'a, ya faɗi kowa ya ji. To saboda haka ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, ya Ubangiji na ansa kiranka, babu abokin tarayya tare da kai. Kaga wannan ɓangare guda. Bangare na biyu shine na nuna godiya ga Allah. Wancan kore shirka, wannan kuma tabbatar da godiya. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, abubuwa guda uku. Lalle dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wannan shi muke karanta a suratul Fatiha in za mu yi sallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan wani abu na godiya da yabo na Allah ne shi shi kadai. Sa'annan abu na biyu, ni'imomi da Allah ya yi mana. Ni'iman ya halicce mu dan adam, da Allah ya ga dama sai mutum kwado, kaga ba zai zo aikin haji ba. To ka taba ganin kwaɗi sun zo aikin haji? Wa zai ɗauke su a jirgi? To kaga wannan ni'ima da ya ma mutum na dan adam, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, ya cancanci mutum ya gode ma wannan ni'ima. Sa'annan ƙari mu ya samu muna musulmai. Sa'annan kuma Allah ya kawo ka haji, ba kowa aka kawo ba. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka ‘ya'ya, Allah ya baka ni'imomin da ba su ƙirguwa. Wa'annan duka ni'imomi ne laka, duk daga Allah ne. Wal mulk, sa'annan mulki ma na Allah ne. Ka ji wata magana babba. Mulki na Allah cikakken mulki ne wadda baya da farko balle ƙarshe. Amma ɗan adam ana ba shi mulki. Mulkin ɗan adam yana da lokaci, yana da iyaka. Idan kana mulki a Najeriya, ba za ka je Chad ka mulke su ba, ba za ka zo Saudiya ba. Sa'an nan kana da lokacin da za ka sauko ne ya karɓa ko mutuwa ta fincike. To shi yasa 'yan siyasan mu wannan wanda suka zo musamman suka yi talbiya su sani na Allah ne.
Ba sai ka je ka sa 'yan banga, ba sai ka je wajen boka, ba sai ka je ka yi barna ba. A'a, in Allah ya niyan baka zai baka. Shi yasa shi musulmi komai nasa da tsafta. Kar mutum ya je siyasar da zai jawo maka ma kansa matsala, saboda mulkin nan na Allah ne, shi ke bayarwa, shi ke fincikewa. Domin masu mulki suna jin daɗin mulki, ba sa son barin shi. Shi yasa Allah ta'ala ce he mu fauce daga hannunsu. Laka wal mulk la sharika la. A ƙarshe ma ka sake tabbatar da cewa Allah baya da abokin tarayya. Shi yasa kar mutum ya zo ya faɗi talbiya sau 10, sau 100, sau 1000, ya koma wajen boka ko shirka. Ya riga ya ce shi ba shi ba haɗa wanda Allah. Allah ya sanya mu cikin masu tauhidi. Ta ishe shi. Dan farko tukunna tsakaninsa da Allah an gama, ba za a samu matsala ba, dan ba zai shirka ba. Sa'an nan zai zanto mai gode ma Allah. Sa'an nan tsakaninsa da jama'a, idan shi shugaba ne ba zai zalunce su ba. Idan shi mabiyi ne, ya san Allah ne ba wa shugaba, saboda haka dole ya bi shi, bai da matsala, bai da hasada. Waɗansu hasada ma talakawa ne ya ishe su. Mulkin nan ya ba wanda yake so, to kai ina ruwanka? Ba sai ka bi ba. To shi yasa tarbiya tarbiya ce cikakka na shiga mutum aljanna. Shi yasa ai idan kai hajin mai kyau yadda ake so, ai sakamakon mutum aljanna ne. Daga ciki akwai training din tarbiya wadda ta baya mutum. Eh to idan mutum ya yi niyya, musamman wanda zai tamattu'i, idan ya ɗauki niyya ya ce labbaik Allahumma umra a miƙatinsa, to kamar muna Madina, Zulhulaifa miƙatinmu, to daga ya faɗi wannan zai ta talbiya har a kai Maka, zai ta talbiya har sai ya ga Ka'aba, shikenan ya yanke talbiyan umra ya ƙare. To ran 8 kuma idan ya wanka ya sake sa ihrami ya ce labbaik Allahumma hajjan, to zai ta talbiya ran 8 har aje mu yana talbiya, har aje Arafa yana talbiya, a ran 9 yana Arafa talbiya, ya gangaro Muzdalifa talbiya, ya kwana a Muzdalifa, ran 11 talbiya har sai ya yi jifa. To talbiya dai ba a yin sa a ɓoye, a bayyana ake yin sa. Namiji ya ɗaga murya gwargwadon hali, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yana dan ɗaga murya, ba wai ya ƙure maleji har ya zo ya kasa yi ba. Idan ɗaga murya na kewaye da shi suna ji. Ita ma mace ta ɗaga murya, illa muryan ta ba zai kai irin na maza ba, wadda sai kusa da ita su dinga ji. Na'am. A sunna kowa zai yi talbiya, kowa ya koya ya iya yi. To amma in kana cikin jama'a kaga ba sa yi, kace su yi ba sa yi, ko ba su iya ba, to sai ka faɗa su faɗi, ka faɗa su faɗi. Ko kuma sun iya ɗin sun ƙi, ana ta gulma ana ta surutu, to sai ka shagaltar da su, ka ce mu yi talbiya, ka ce in na faɗi ku faɗi, ba laifi ne ba. Talbiya ana yin ta a kowane irin yanayi, a zaune a yi ta, a kwance a yi ta, a tsaye, duk dai yadda kake ka yi talbiyar nan. Ma yawan ladan aikin hajjin mutum yawan talbiyarsa, saboda haka babu wasa. Amma idan mutum ya gaji zai iya karanta Alkur'ani, zai iya istighfari, zai iya addu'a, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk zai iya yin su a yanayin da yake wato ainihin wannan aikin hajjin kuma yana talbiya. Ina wato alhazai ina taya su murna, kuma su ƙara gode ma Allah da wannan dama da Allah ta'ala ya ba su. Ko sun taɓa yi da, bare wadda ba su taɓa yi ba, ko ka taɓa yi da baka sani ba, ko an karɓa ko ba a karɓa ba. Za ka ɗauki hajjin nan da muhimmanci, kamar ita ce hajjin da za ka yi Allah ya karɓa, ko kuma kamar hajjin da za ka yi ita ce ta ƙarshe. Saboda haka ka kula da dokokin wannan aiki, ka tambayi menene ya kamata ka yi a lokacin da ya kamata ka yi, a wurin da ya kamata ka yi shi, kuma ka yi shi ɗin. Kuma ina da yi mana wato ainihin tunin yin addu'a ga kawunanmu da iyalanmu da ƙasarmu Najeriya. Najeriya tana buƙatan addu'a. Addu'a ba ta kwangila ba, addu'a ta fi sabilillahi. Mai ma'ana ba sai an turo ka ka zo a ce an biya ka ba, a'a, kai da kanka ka san matsayin Najeriya, ka wa Najeriya addu'a na fi sabilillahi. Allah ta'ala ya ba mu dacewa.
Da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga ƙasa mai tsarki. Kamar yadda kuka ji waɗannan bayanai masu albarka sun kasance tare da Dr. Tajuddin Muhammad Bello, ɗaya daga cikin manyan malamai daga tarayyar Najeriya.
Kuma ɗaya daga cikin manyan limamai a babban masallacin Juma'a na birnin tarayya Abuja. Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya dawo mana da su gida lafiya. Malam ya yi bayani akan talbiya, wanda talbiya tana ɗaya daga cikin muhimman ginshiƙai na aikin hajji ko umra. Kuma malam ya yi bayani wato talbiya abu ne mai matuƙar muhimmanci da yake nuna girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma tsarkake Ubangiji subhanahu wa ta'ala daga dukkanin wani abu na shirka, da nuna ƙasƙantar da kai da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ga bayinsa, da kuma sallamawa cewa mulki da jagoranci da iko na Allah ne subhanahu wa ta'ala, babu wani abokin tarayya a tare da Allah tabaraka wa ta'ala a cikin al'amuran da suka shafe shi, wanda shi yake da iko a kansu shi kaɗai. Dama addinin Musulunci ga baki ɗayansa tauhidi ne. Addinin Musulunci ga baki ɗayansa ɗayanta Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a kowace ibada da ta tabbata daga Alkur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kullum ƙoƙarin da ake yi ana tabbatar maka da cewa ka ɗayanta Allah, ka bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai, wa abud rabbaka hatta ya'tika yaqin. Talbiya, kamar yadda muka yi bayani, ɗaya ce daga cikin ginshiƙai da ake buƙatar mahajjaci ko maniyaci na umara ya yawaita daga lokacin da ya shiga cikin ihrami, ya sanya ihraminsa. To ba a son wani abu ya ɗauke masa hankali sama da ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ma ya tabbata a hadisin Imam Tirmidhi cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar sahabbansa da su dinga ɗaga murya a lokacin da suke talbiya, musamman maza, kamar yadda malam ya yi bayani. Allah ya saka masa da alkhairi. Mu yawaita, musamman mahajjata, a daina hira a cikin mota, musamman lokacin da aka shiga ihrami. A yawaita talbiya, a ɗaga murya. Ba ƙauyanci ba ne ɗaga murya, ya tabbata sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da mala'ika Jibrilu ne ma ya sauko, kamar yadda ya tabbata a sunna, ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa da su ɗaga murya da talbiya, su yawaita talbiya. So kun ga talbiya abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a kiyaye shi, musamman wannan saƙo ne ga 'yan uwa mahajjata. Kamar yadda malam ya bayani, yadda ake talbiya dai shine: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya ƙara ƙarfafan mu a cikin yin ibada domin shi ba tare da hada shi da abokin tarayya ba. Babu shakka duk wanda ya kasance a bisa tauhidi, ibada shi ta kasance bisa tauhidi, to babu shakka wannan ya tsira kuma ya rabauta, ya yi nasara insha Allahu ta'ala, musamman a lokacin da muke fama da gurɓatattun aƙidu da kuma miyagun al'amura da ake ƙoƙarin cusa su a cikin addinin Musulunci. Waɗannan ibadu suna ƙara tuna mana yadda ya kamata mu kusanci Allah, mu nema a wurin Allah, kamar yadda malam ya yi bayani. Yan uwa masu albarka, mu yawaita addu'a a cikin waɗannan kwanaki, mu roƙi Allah ya biya mana buƙatunmu, mu roƙa wa ƙasarmu addu'a kamar yadda malam ya yi bayani. Kuma a cikin bayanin malam ya yi magana a kan wato abin da yake da alaƙa da miƙati, wanda insha Allahu ta'ala za mu ji bayani game da miƙati tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu da shi ma yanzu haka yana ƙasa mai tsarki, wato Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, ɗaya daga cikin shahararrun malamanmu da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana baiwa da su a ƙasanmu Najeriya. Shi ma za mu ji bayani a kowane lokaci daga yanzu daga gare shi game da abin da ya shafi miƙati insha Allahu ta'ala. Wanda wato ba su tafi aikin hajji ba, wannan shiri babu shakka yana da matuƙar muhimmanci a gare ku. Ku buɗe kunnuwanku, ku ƙara muryar akwatin talabijin ɗinku, ku ƙara muryar akwatin rediyon ku. La'alla shekara mai zuwa kuna daga cikin wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai kira domin ku amsa kiran shi don wato sauke farali na ibadar aikin hajji. Kamar yadda muka sani, ibadar aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunan Musulunci. An gina Musulunci a bisa abubuwa guda biyar, wanda daga ciki akwai wato ziyartar ɗakin Allah mai alfarma ga wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi ikon zuwa.
Wanda ziyartar ɗakin Allah mai alfarma abin da ake nufi shine a je a gabatar da ibada ta aikin hajji ko umra. So waɗanda suka riga suka tafi, muna fatan Allah Ta'ala ya ƙarfafe su su yi ibada cikin nishaɗi, su yi ta cikin kuzari da aminci. Sannan kuma muna fatan Allah Ta'ala ya amsa ibadunsu, Allah ya maimaita musu. Waɗanda suke da fatan su tafi su ma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rubuta su cikin waɗanda za su tafi zuwa ga ibadar aikin hajji a shekara mai zuwa. Allah Ta'ala ya maimaita mana wannan lokaci, Allah ya ƙara maimaita mana. Hajiya da Alhaji, a dage da ibada. Ku kuma sauran jama'a da ake gida, wanda ya taɓa tafiya da wanda bai taɓa tafiya ba, duka shawarar mu dai kamar yadda muke ƙara tunatarwa, muna cikin kwanaki masu alfarma, kwanaki masu albarka, kwanaki masu falala, wanda Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala musamman ya yi rantsuwa da su saboda ya nuna mana girmansu, ya nuna mana falalarsu, ya tuna mana, ya dinga tuna mana da cewa waɗannan kwanaki kwanaki ne na musamman, kwanaki ne na daban. Shi sa malamai suke cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi rantsuwa da wannan kwanaki guda 10 a cikin Alkur'ani, kamar yadda yake a Suratul Fajr: wal fajri wa layalin ashir. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya yi rantsuwa da alfijir, sannan kuma da darare guda 10, wanda malaman tafsiri gaba ɗaya sun tafi akan cewa dararen nan guda 10, kusan duk malaman tafsiri sun tafi akan cewa su ne darare na watan Zulhijja, wannan wata da muke ciki, wanda yau muna 1 ga wata, wanda kuma tuni mahajjata sun fara, suka riga suka yi sai zuwa ga ƙasa mai tsarki. Za mu ji insha Allah Ta'ala a cikin shirye-shiryenmu adadin mahajjatanmu na bana daga tarayyar Najeriya waɗanda suka riga suka isa, sannan kuma da yadda ibada take gudana a bana. Kamar yadda muka sani, a kowace shekara akan shigo da sababbin abubuwa, akan kawo sauye-sauye, akan yi ƙoƙarin samar da walwala da jin daɗi da sauran al'amura da su taimaki mahajjata domin yadda ibada su yadda ya kamata. Za mu leka, za mu tafi zuwa ga wakilinmu na tashar Afirka TV 3, wato dan uwa Alhaji, zan ce ko Alhaji Sunusi, barka da kasancewa tare da mu. To insha Allah Ta'ala dai, kamar yadda kuka gani, Malam Muhammad Sunusi yana ɗaya daga cikin wakilanmu da suka samu damar isa ƙasa mai tsarki a bana, wanda kuma insha Allah Ta'ala kowane lokaci daga yanzu za mu tattauna tare da shi domin jin wato yadda mahajjata ke gudanar da al'amura da kuma yadda ake ciki a ƙasa mai tsarki, yadda mahajjata ke gudanar da ayyukansu da yadda al'amura ke gudana a ƙasa mai tsarki. Na'am, yanzu abinda muke so mu ji daga gare ka, Malam Muhammad Sunusi, kana har yanzu kuna garin Madina kenan?
Na'am, har yanzu muna garin Madina. A nan garin Madina haka yana cikin garin Madina. Kuma kamar yadda kuke kalla, zirga-zirga ce maniyata suke yi wanda ba su bar birnin Madina ba, duba da maniyata da yawa daga Najeriya, mafi yawancin su zan iya cewa a cikin kashi 100, a kashi 70 zan iya cewa, ko in ce kashi 80, duk sun fita daga cikin wannan gari na Madina inda suka isa garin Makka.
Na'am, masha Allah. To ku kamar ya zuwa yaushe ne kuke sa ran tafiya zuwa ga garin wato Makka daga Madina?
To a duba da yanayin ayyuka da kuma yawa wanda har yanzu ba gama kammala a wannan gari na Madina, muna tare da barin Madina daga zuwa kowane lokaci, ko daga yanzu zuwa dai a cikin nan da Laraba zuwa Alhamis. Muke sa ran za mu bar wannan gari Madina domin garin Makka, domin ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa game da na wannan shekara.
Na'am. To game da wato yanayi na aikin hajji, galibi idan mutane sun isa zuwa ga ƙasa mai tsarki akan fuskanci matsaloli da watakila ƙalubale, musamman ɓangaren masu manyan shekaru ko kuma wato ɓangaren dai waɗanda ba su taɓa tafiya aikin hajji ba, sukan fuskanci ƙalubale ko na rashin gane masauki ko na mai kama da wannan. Shin akwai irin wannan matsaloli da ake fuskanta a bana Ko dai abubuwan suna tafiya yadda ya kamata?
Na'am, a tabbas Malam Muhammad da kake magana akwai tabbas. A aka yi lokaci zuwa lokaci a kuma da musamman a garin Danja aka samu irin wannan da wani ya rasa masaukinsa, amma alhamdulillah an yi ƙoƙari sosai da sosai wajen kowane Alhaji masa da kati wanda da zai je yana tare da shi a cikinsa ya zaɓa ya ɗauko shi ya nuna masa a inda masaukin yake. Ko a nan ba da jimawa bayan mun idan da a wani Madina mun samu wannan a wani dattijo daga kuma ya samu wannan daga inda ya rasa yayin da ya nemi mu ya mana magana, mun ɗauke shi har masaukinsa inda ya gane masaukin ka miƙa shi ga 'yan uwansa kai. Sannan kuma daga ɓangaren masu manyan shekaru ana samu, amma alhamdulillah har yanzu zan cewa matsala kai tsaye ana gabatar da zuwa kwanciyar
Na'am, to ɓangaren rasa rayuka, kamar akwai rahotanni da suke bayyana cewa akwai wata baiwar Allah da ta rasa rayuwarta kamar a garin Madina, akwai kuma wani mutum ɗaya daga garin Makka. Shin kun iya ƙididdige cewa akwai wannan batu ko kuwa?
A gaskiya kamar yadda kai magana kan tsaye, abinda waɗannan da aka lissafa har yanzu ban samu a wani rahoto sahihi ko game da wannan halin da ake ciki ba, amma dai insha Allah tunda muna cikin wannan gari na Madina kuma za mu ƙarasa garin Makka, insha Allah duk wani abu da ya faru game da wannan za mu sanar da za a insha Allah.
Masha Allah, da fatan ragowar ma'aikata da ke kula da walwala da jin daɗin alhazai da su kansa alhazan, kowa yana ba da gudunmawa wajen ganin cewa komai ya gudana yadda ya kamata.
Eh, a wannan ɓangaren ɗari a ɗan uwa daga kowane ɓangare za ka iya ganin cewa ɗan jarida ban da hanci a kan nan idan mutum ya fita ya masa ko da tafiya yake yi domin ci gaba domin gabatar da nasara a wannan aiki, za a kowa ya kan shigo domin a tafi a tabbatar an samu sauƙi wajen gudanar da wannan aiki, domin tabbatar da kuma fatan maniyyata su samu aikin hajji karɓar insha Allah.
Na'am. Zuwa yanzu ƙarfe nawa kenan agogon ƙasa mai tsarki?
Eh, yanzu haka ƙarfe 10:57 a wannan garin.
Masha Allah, to muna godiya ƙwarai Alhaji Muhammad Sunusi da wannan rahoto naka, kuma muna fatan insha Allah ta'ala za ka ci gaba da kasancewa tare da mu domin nakalto mana labarai sahihai da kuma ji daga ɓangaren alhazai a wato shirye-shiryenmu da su zo nan gaba, tare da fatan za a ci gaba da sauke farali kuma za a ci gaba da gabatar da ibada kuma za a ci gaba da samu a cikin addu'a. Sai mun ƙara ji daga gare ka insha Allahu, Malam Muhammad Sunusi. Masha Allah, masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallonmu da sauraronmu, yadda ta gudana kenan tsakaninmu da wakilin namu wato Malam Muhammad Sunusi, wanda ya kasance tare da mu kai tsaye daga ƙasa mai tsarki. Kuma kamar da aka sani, Muhammad Sunusi shi ne wakilinmu a ƙasa mai tsarki daga tashar Africa TV 3, wanda yake tare kai tsaye da wato mahajjata domin wato nakalto mana wato abubuwan da ke gudana kai tsaye daga ita ƙasa mai tsarki. Muna fatan 'yan uwa sun amfana, ko kuma ce 'yan uwa sun ji yadda bayanai yadda abubuwa suke gudana. Alhamdulillah, har ya zuwa yanzu komai yana tafiya yadda ya kamata. Kuma kamar yadda wakilin namu ya yi bayani, kusan kashi 70 cikin 100 na maniyyata aikin hajjin bana Sun tashi kai tsaye daga garin Madina, inda suka darfafi wato garin Makka, inda a can ne insha Allahu ta'ala za a sauke farali na ibadar aikin hajji. So insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da kasancewa tare da ku kai tsaye a cikin wannan shiri. Kuma kamar yadda muka gabatar da bayani, idan lokaci ya ba mu dama, za mu wato saurari bayani kai tsaye daga wato Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, idan har malam ya samu damar shigowa a cikin wannan shiri, domin wato ji daga gare shi kai tsaye, musamman kan abun da wato ya shafi wato miƙati. To amma kafin wannan lokaci za mu leƙa domin mu ɗan sarara kuma mu shakata kafin mu dawo mu ɗora a cikin shirin insha Allahu ta'ala. Muna fatan za a dakace mu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muka saurari wato waƙa mai ratsa zuciya game da wato ɗakin Allah mai alfarma, wanda ɗaya daga cikin manyan mawaƙa na Larabawa, wato Mushari Rashid Al-Afasi, ya gabatar da ita, wadda tana nuni bisa ga irin shauƙi da kuma wato soyuwa zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma. Babu shakka ɗakin Allah mai alfarma ɗaki ne da zuciya ke ɗamfaruwa zuwa gare shi. Idan kana so ka tabbatar da haka, to ka tambayi wanda ya taɓa zuwa ɗakin Allah mai alfarma. Za ka ji wato lokaci bayan lokaci yana jin ina ma ya ta maimaita zuwa. Shi sa kada a dinga zargin waɗanda ake ganin suna yawan tafiya a ƙasa mai tsarki domin gabatar da ibadar umara ko aikin hajji. Wato yanayi ne mai matuƙar daɗi da babu wanda zai san irin yanayin da ake ji sai wanda ya tafi zuwa ga wannan ƙasa mai tsarki. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu, Allah ya maimaita mana, Allah Ta'ala ya hore wa duk waɗanda ke da sha'awar tafiya zuwa ga ƙasa mai tsarki domin su isa zuwa ga ita wannan ƙasa mai alfarma, domin jin abin da ake ji da kuma wato gabatar da bukatunsu kai tsaye ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahajjata da suke can, muna fatan za su yi amfani da wannan dama wajen yawaita addu'a ma kawunansu, 'yan uwansu, danginsu, al'ummarsu, ƙasarsu, yankunansu da sauransu, saboda babu shakka wannan dama ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala ke ba da ita da ba lallai wato ta maimaitu ba. Muna fatan alkhairi ga ɗaukacin masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, tare da fatan ana ilmantuwa kuma ana nishadantuwa da wannan shiri mai taken Labbaika, wanda ke zuwa kai tsaye daga tashar Africa TV 3 da Salam Africa Radio mai watsa shirye-shiryenta kan mita 104.7 a zangon FM. Kamar yadda muka gabatar da bayani kafin tafiya hutu rabin lokaci, kowane lokaci idan mun dawo da kowane lokaci za mu iya wato kasancewa da ɗaya daga cikin manyan malamanmu da Allah ya albarkace mu da su a tarayyar Najeriya, wato Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, wanda wato zai kasance tare da mu idan Allah ya sa ya samu lokacin kasancewa tare da mu. Amma duba da yanayi na lokaci, kafin mu samu kimtsawa, idan mun samu damar wato tattaunawa da malam, kafin wannan lokacin za mu rankaya tare da ku kai tsaye domin saurarar labaran aikin hajjin bana, wato labaran shirinmu na Labbaika, tare da ɗan uwa Suleiman Mustapha Gulu. Malam Suleiman Mustapha, idan ka shirya, gare ka.
الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Masu kallon da sauraron, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Suleiman Mustapha Ahmad Gulu, ɗauke da takaitattun labarun hajjin.
Hukumar hajjin ƙasar Najeriya NAHCON ta ƙaddamar da ayyukan kiwon lafiya ga mahajjatan Najeriya da ke shiga aikin hajjin bana a shekara ta 2026. NAHCON ta ce ta sami cikakken lasisi ne don gudanar da aikin cibiyoyin kiwon lafiya a Madina da Makka don tabbatar da ingantacciyar lafiya ga mahajjatanta a lokacin ibadar. Ɗaruruwan mahajjatan Najeriya sun sami ayyukan kiwon lafiya yayin da tallafin kiwon lafiya a ƙasar ke ci gaba da gudana a ƙasa mai tsarki. Hukumar ta ce wannan aikin an yi shi ne don kare lafiya da walwalar mahajjatan a lokacin aikin hajjin. Babban mufti na Saudiya kuma shugaban majalisar manyan malamai Sheikh Saleh Alfauzan ya kira ga musulmai da su ƙara ayyukan alheri da ibadar su kamar addu'a, sadaka, azumi da kuma yawan ambaton Allah a cikin kwanaki 10 farkon Zulhijja. Babban malamin ya yi nuni da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke nuna cewa ayyukan alheri da ke cikin waɗannan kwanuka sun fi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala fiye da ayyukan da ake yi a kowane lokaci. Ya kamata musulmai su ninka ayyukansu na alheri ga waɗannan kwanaki yayin da suke himma wajen yin ayyukan ibada na wajibi da kuma gujewa zunubai. Waɗannan kwanaki 10 lokaci ne na manyan ni'imomi da Allah ya yi wa bayinsa. Sheikh Alfauzan ya nuna babbar fa'idar azumin ranar Arfa ga duk mai imani banda mahajjata, yana mai cewa wannan azumi yana kankare zunuban shekaru 2. Babban muftin ya tunatar da waɗanda ke miƙa hadaya da su guji aske gashin kansu, farce ko fata daga farkon wata har sai an kammala hadayar. Ofishin kula da alhazan Ghana PAOG ya sanar da cewa mahajjatan Ghana da suka halarci aikin hajjin bana 2026 za su amfana daga sababbin tantuna masu tsada a Mina da kuma wani wuri mai muhimmanci a Arafa a masarautar Saudiya. A cikin wata sanarwa da hukumar sadarwar ofishin harkokin alhazan Ghana ta fitar a ranar Asabar 16 ga watan Mayun 2026, PAOG ta bayyana ci gaban a matsayin wani muhimmin mataki don inganta jin daɗi da walwalar mahajjatan Ghana a lokacin ayyukan haji a wannan shekarar. Ofishin ya bayyana cewa a zaman Mina ba kawai wani ɓangare ne na wajibin aikin hajji ba, har ma lokaci ne na zurfafa tunani da haɗin kai tsakanin musulmai, tunawa da sadaukarwar Annabi Ibrahim tare da bin koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya yi sansani a Mina lokacin hajjinsa na bankwana. Ma'aikatar ta bayyana cewa a karan farko a tarihin aikin hajjin Ghana an ba da sarari a Arafat kusa da Jabal Arafat, wanda aka fi sani da Dutsen Arafa ko Jabal Rahama, Dutsen Rahama. Kotun Koli ta Saudiya ta sanar da ranar Talata 9 ga watan Zulhijja a matsayin ranar Arfa, daidai da 26 ga watan Mayun 2026, kuma ranar farko ta bikin babbar sallah za ta kasance ranar Laraba 27 ga watan Mayun 2026. A cewar kotun kolin wacce kamfanin dillancin labarai na Saudiya ya fitar, ranar Litinin 18 ga watan Mayu ita ce ranar farko ta Zulhijja. Kotun ta sanar da hakan ne bayan ganin jinjirin watan Zulhijja a masarautar. Sashen ganin jinjirin wata na kotun koli ya yanke hakan ne bayan zaman tattaunawa a yammacin Lahadi tare da yin bitar shaidun da aka gabatar game da ganin jinjirin watan Zulhijja. Ƙarshen takaitattun labarin na haji kenan suka zo muku, tare da fatan kun fa'idantu cikin wannan labaru. Tare ni Suleiman Mustapha Ahmad Gulu nake muku fatan kasancewa cikin wani lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga sauraron labarai tare da ɗan uwa Suleiman Mustapha Golu, wanda ya karanto mana labaran aikin hajjin bana daga shirin Labbaika. Kamar yadda kuka wato saurara kuma kuka kalla, Mustapha Suleiman Golu ya yi bayani game da wato yadda ma'aikatar hajjin tarayyar Najeriya, wato NAHCON, ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa ta samar da yanayi mai kyau domin wato kula da lafiyar mahajjata na bana waɗanda suke daga tarayyar Najeriya. So muna fatan Allah Ta'ala ya karfafe mu kuma ya sa an gabatar da ibadar cikin yanayi yadda ya dace. Hakanan an yi magana game da wato tunatarwa da babban wato mufti na ƙasa mai tsarki ya yi bayani game da waɗannan kwanaki masu albarka, kwanaki 10n ƙarshe. Kamar da aka sani, waɗannan, afwan, kwanaki 10n farko na watan Zulhijja, To babu shakka waɗannan kwanaki ya kamata a ƙara zage damtse, a ɗaura ɗamara, a yi aiki tukuru a cikinsu domin wato tsira da kuma rabauta da alkhairai da ke ciki. Allah Ta'ala ya sa mu dace. A kai tsaye ba ta ɓata lokaci ba, za mu wato kasance tare da Sheikh Magaji Falalu Zarewa, ɗaya daga cikin malamanmu da suka samu isa zuwa ga ƙasa mai tsarki, waɗanda kuma suke wato hidima wajen wayar da kan mahajjata da kuma ilmantar da su yadda ya kamata su gudanar da ibadunsu cikin nasara da kuma yanayi wanda yake mafi dacewa. Akramakallah, muna maka barka da kasancewa tare da mu kai tsaye a cikin shirin Labbaika.
Masha Allah, barkan ku dai, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, akramakallah, ya kuma hajjin na bana yake kasancewa?
To gaskiya alhamdulillah, za mu ce muna godiya ga Allah, abubuwa suna tafiya kamar yadda ya kamata gaskiya.
To masha Allah.
Babu wasu korafe-korafe ko ta wanne ɓangare gaskiya, bakin gwargwado.
To alhamdulillah. Akramakallahu, duba da cewa yau muna rana ta farko a cikin wannan wata mai alfarma, watan Zulhijja. Ya zuwa yanzu yaya yanayin yadda gudanarwar mahajjata yake gudana tsakanin Makka zuwa da tsakanin Madina zuwa Makka?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda ka faɗa, yau muna 1 ga watan Zulhijja, wanda shine ya daidai da 18 ga watan Mayu na shekara ta 2026. A halin da muke ciki yanzu, kusan za mu iya cewa kaso 90 ko kuma a ce kaso 90 da wani abu ko da biyar ma na mahajjata sun shigo ƙasar Saudi Arabia kuma sun shigo garin Madina.
Masha Allah.
Kuma kimanin kaso 80 sun riga sun shiga garin Makka a lami lafiya, suna can sun umara, suna dakon wato kuma lokacin fita aikin hajji, fita Mina kenan insha Allah ta'ala. Jiragen da suka rage a yanzu a Najeriya su ne jiragen da za su taso gobe 19 da kuma wanda zai zama kamar shine last flight na ranar 20 ga wata. So kaga dole za a ce kusan kaso 95 sun riga sun shigo cikin ƙasar Saudi Arabia, kuma kaso 80 ko sama da haka sun gabatar da ibadar ziyara a garin Madina, sun kuma kama hanya sun shiga wato garin Makka, alhamdulillah.
To masha Allah. Akramakallah, duba da cewa galibi mahajjata kafin su tafi zuwa ga wato kafin su isa zuwa ga shiga Makka sukan tsaya a miƙati su yi ihrami. Za mu so malam mana bayani game da abin da ake nufi da miƙati, musamman ga waɗanda suke ba mahajjata ba, sukan ji ana cewa miƙati miƙati, to za su so su ji ƙarin bayani, la'alla Allah ya kira su a kowane lokaci.
Gaskiya ne. To, ita kalmar miƙati kalma ce ta Larabci. Kuma tana nufin wato wani guri da ake yin dako, ake ɗan tsayawa don aiwatar da wani abu. Duk da malaman fikihu sun kasa miƙatin zuwa gida biyu, miƙati na lokaci da kuma miƙati na wurare. To na san tambayar da ake min akan miƙati na wurare ne. Amma shi hajji dama yana da miƙati kala biyu. Miƙatin lokaci, tunda ba a kowanne wata ake zuwa aikin hajji ba, ko ba a kowanne wata ake yin aikin hajji ba. Dole sai lokacin da wato Allah ya ɗiba na yin aikin hajji da ya ce alhajju ashhurun ma'lumat ya shigo. To wannan shine miƙati na lokaci wanda yake farawa tun daga farkon watan Shawwal, ma'ana watan ƙaramar sallah, Zulƙida, zuwa kuma 10, 11, 12, 13 ga watan Zulhijja. Wannan su ne shine miƙati na lokaci. Duk wanda bai shigo Makka a irin waɗannan lokutan ba da sunan aikin hajji, to sai dai ko ya zo ya yi umara ko ya zo ya ziyara. To idan muka koma ɓangare na biyu na miƙati, shine miƙati na gurare. Su kuma wasu iyakoki ne Da manzon Allah ya iyakance. Idan muka ɗauki Makka ta zanto kamar tana tsakiya, kamar yadda malamai suke faɗa. To manzon Allah ya sa wasu iyakoki waɗanda duk mutumin da zai shiga Makka sai ta jikin waɗannan iyakoki ɗin, kuma bai halatta ya tsallake su ba tare da ya yi niyyar aikin haji ko aikin umara ba, matuƙar zai shiga don yin aikin haji da umara. Waɗannan gurare sun zo a cikin hadisi guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabin da ya rawaito yake cewa, waqqata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ahli al-madinati Dhul Hulaifa. Manzon Allah ya ce, sahabi yake cewa manzon Allah ya iyakance wa mutanen Madina Dhul Hulaifa. Sannan ya ce mutanen garin Yaman kuma Yalamlam. Sannan kuma mutanen wato Misra su kuma Juhfa. Sannan mutanen Najd Qarnul Manazil. Sannan kuma mutanen Iraki Zatu Irkin. Waɗannan su ne miƙatai guda biyar, ma'ana kamar iyakoki guda biyar waɗanda duk mutumin da zai shiga Makka in zai gitta su, in dai zai shiga da sunan wata ibada ta umara ko ta aikin hajji, to ba shi da damar ya wuce su ba tare da yayi aikin, ya yi niyyar da yake wato ta ibadar da yake so ya je ya aiwatar ba. Zulhulaifa, idan muka ɗauko Zulhulaifa, a ita ce miƙatin mutanen Madina. Tunda bayan manzon Allah ya gama bayanin sa sai ya ce hunna lahunna, waɗanda mutanen garin ne na ainihi. Sannan wali man ata alaihinna, ko kuma mutanen da suka biyo ta wannan garuruwan, min ghairi ahlihinna, waɗanda ba 'yan garin ba. To idan ka ɗauko mutanen Madina, su ne suke da Zulhulaifa. Wannan Zulhulaifa ɗin ita ce a yau ake ce mata Abiyaru Ali. Shi Ali ɗin ba ana nufin Ali ɗan Abi Talib ba kamar da 'yan Shi'a suke faɗa. Ba shi bane, wani sarki ne daga cikin sarakuna wanda ya haƙa rijiyoyi a gurin, shi ne ake danganta waɗannan rijiyoyin zuwa gare shi. To amma sunanta na yanka da manzon Allah ya bata shine Zulhulaifa. Wanda kuma wannan miƙatin shine kusan miƙatin da ya fi kowanne nisa tsakanin shi da Makka, domin yana da kilomita kusan 420 tsakanin Zulhulaifa da garin Makka. To ainihin mutanen garin Madina in za su je Makka su umara ko aikin hajji, ba su da damar su wuce wannan gurin face sun ɗauri aniyar niyya wacce za su ta ibadar da za su je su. To haka kuma duk wanne ya biyo ta nan ɓangaren. Sannan mutanen garin Yaman, kamar da muka ji, su kuma manzon Allah ya ce Yalamlam sunan gurin nasu. Wanda kowanne akwai dalilin da manzon Allah ya sa ya faɗi wato waɗannan sunaye ɗin. Ɓangaren Yaman da duk wanda suke biyowa ta wannan site ɗin, su kuma nan ne ɓangarorinsu. Su ma kuma a gurinsu yana da ɗan nesa da Makka, amma nisan shi bai kai ma kilomita 100 ba. Sannan mutanen Misra da mutanen Maroko da mutanen Siriya da waɗanda suke biyowa ta nan, su kuma suna da Juhfa. Wanda Juhfa ita kuma a yanzu ita ce ake kira Rabigh. An canja mata, an ɗauke miƙatin daga nan duba da wasu dalilai, sai aka yi sa muhadatin shi, ma'ana aka kalli, aka daura da shi, aka dawo da shi Rabiga da muke cewa Rabiga. Wanda galibin duk mutumin da ya sauka a jirgi a Jidda, a kusan malaman da suka tafi akan cewa Jidda ba miƙati ba ce, to za su ce sai ya ji Rabiga ya yo niyya, matuƙar bai yo niyya daga wato saman jirgi ba lokacin da aka yi muhazatin ko aka zo daura da shi miƙatin da yake Juhfa, saboda kasancewar ruwa ya riga ya mamaye gurin, shi yasa aka ɗauke ta daga nan aka matsar da ita inda za a iya zuwa a ɗauki niyya. To sannan mutanen Najid, aka ce Najid shine ɓangaren abin da ya shafi Riyadh, Dammam, Bahrain da wannan yankunan. Su kuma za su shigo Makka, su kuma akwai gurinsu da manzon Allah ya iyakance, ce Qarnul Manazil, wanda ake kira Asailul Kabir, yanzu haka ake kiran gurin. To su ma kusan kilomita 90 ne tsakanin shi da Makka. Sannan kuma sai Zatu Irkin, wacce ita yi saɓani cewa shin manzon Allah ne iyakance ta ko Sayyidina Umar. Ita kuma ita ce mutanen Iraki da Khurasan da wannan yankunan. So wayannan su ne wato mawaƙit da ake cewa ko miƙati miƙati waɗanda suka sa suka kewaye wato Makka.
Suka sanya ta a tsakiya, ya zama duk wani wanda zai yi aikin hajji ko umara, in dai zai ratso ta nan, to sai ya bi, sai ya tsaya a nan gurin ya ɗauki a harama aikin hajji. Illa kawai wanda ba su kawo nan gurin ba, kamar mutanen da suke dunan miƙat kenan, waɗanda su kuma garinsu ya ba nan gurin baya. To manzon Allah ya ce su kuma za su yi harama ne daga inda suke, daga garinsu. Sai mutanen Makka su kuma za su fito sannan su zo aqrabu hil, domin Makka gaba ɗayanta harami ce. To za su zo inda ake kira hillu, wato inda ba harami ba, wanda mafi kusancin gurin da ba harami ba shine ake kira Masjidu Aisha, Tan'im kenan. Galibi nan aka fi zuwa a zo na hanyar Madina a ɗauki harama idan mutum yana cikin garin Makka kenan. So waɗannan su ne miƙatai game da abin da ya shafi wato niyyar aikin hajji ko umara.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi, akramakallah. Duba da cewa lokaci yana hararan mu, amma mun so mu ji abubuwan da ake gudanarwa a lokacin da mahajjaci ko mai umra ya sauka a wannan miƙati, me yake gabatarwa kuma me ake so ya gabatar?
To ya yi kyau. A gurguje, idan mahajjaci ya isa wannan gurin, kamar mu ɗauka mu yanzu galibi 'yan Najeriya da suke shigowa Madina gaba ɗaya, miƙatin mutanen Madina shine miƙatin mu, ma'ana Zulhulaifa. To idan aka je gurin, akwai abubuwan da ana iya yin su kafin a je gurin, akwai abubuwan da sai an je gurin za a yi. Mun san cewa daga cikin abubuwan da ake faɗa na mustahabban wato yin harama aikin hajji ko umara, akwai 'yan gyare-gyaren jiki kamar aski da yanke farce. In aka ce aski, aski gashin mara da hamata da kuma abin da ya shafi yanke farce, akan yi su. To mutum zai iya yin su tun ga hotel. Haka nan wanka da mutum zai yi don tsaftace jikin shi, kada a ji wari, kada a yi waye, shi ma mutum zai iya yin shi tun daga hotel. To kuma ɗaura ihramin ma mutum zai iya yin shi tun daga hotel. Idan kuma ya bari har ya je gurin, to an tanaji banɗakai da mutum zai yi a nan gurin, shi ma ya yi duk abin da an muka faɗa ɗin nan. To amma mafi girman aikin da ake so a yi, kar ya sake ya bar gurin sai ya yi, shine ya ɗauki haramar aikin da zai je ya yi a garin Makka, shine aikin umara ko aikin haji, gwargwadon masaniyarsa da nau'o'in aikin haji da muke da su guda uku, ko tamattu'i ko kirani ko ifradi, ko kuma kila umara ma kawai zai je ya yi, zai ɗauki niyyarsa ta umara daga nan gurin. Laifi ne mutum ya wuce nan gurin bai ɗauki niyyar umara ko aikin haji ba. A gurguje, idan ya zama mutum ya sake ya ba nan gurin baya, bai ɗauki haramar ibadar da zai je Makka ya yi ba, to yana da zaɓi ɗaya cikin uku. Ko dai bayan an tafi ya tsayar da masu motar da suka ɗauke shi, ya ce don Allah su dawo da shi miƙati ya ɗauki harama, wanda hakan yana da matuƙar wahala. Ko kuma ya ce don Allah su tsaya a nan gurin da ya tuna bai yi harama tun daga miƙati ba, ya samo wata taxi ya dawo don ya ɗauki haramar aikin hajjin shi ko umarar shi a nan miƙati, wanda shi ma yana da matuƙar wahala. Ko kuma ya ɗauki haramar daga nan amma ya ƙetare iyaka, saboda haka sai ya yi fidiya, ma'ana sai ya yi yanka, ya yanka rago don ya cika ta giɓin wato ya yi. Da haka ita harama aikin hajji ko umara rukuni ce, yin ta kuma miƙati wajibi ce. Idan mutum bai yi a nan gurin ba, ya tsallake gurin, to sai ya yi yanka. Kuma mutum zai iya yi bayan ya idar da sallar farilla ko ya idar da sallar nafila ta tahiyatul masjidi, ko kuma ta sallar ihrami da wato malamai suka ce, wasu malamai suka ce akwai sallar yin harama, zai iya yi daga cikin masallaci, saboda wasu sahabban sun ce su a cikin masallaci suka ji Annabi yayi, wasu kuma suka ce a'a, sun ji manzon Allah ne yayi a waje, wasu kuma suka ce sai da manzon Allah ya hau abin hawa. Almuhim dai kada ya yadda ya bar wannan gurin da ake kira miƙati ba tare da yayi harama ba. Wannan shine babban aikin miƙati. Yawwa.
To Allah ya saka da alkhairi, akramakallah. Muna matuƙar godiya da wannan lokaci da aka bamu tare da tarin ayyuka da ake gabatarwa, duk da cewa tambayoyin ba su ƙare ba, amma muna fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin abubuwan da za su amfani mahajjata da ke can ƙasa mai tsarki da ma watakila maniyyata na shekaru masu zuwa, insha Allahu ta'ala. Da fatan za a sauke farali lafiya. Allah ta'ala ya maimaita mana tare da ku baki ɗaya.
Amin.
Masha Allah.
Amin, amin, amin.
Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda wato kuka ji Tattaunawa ta kai tsaye kenan tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu daga tarayyar Najeriya waɗanda ke aiki wajen ba da kulawa ga mahajjata da kuma wayar da su kan yadda aikin hajjinsu ya kamata ya gudana cikin yanayi mafi dacewa da kuma nasara, domin ibadar aikin hajji tana buƙatar kulawa ta musamman domin a iyar da ita yadda ya kamata don a samu a yi ta tare da samun cikakken lada da ake fata a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna fatan Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, Allah Ta'ala kuma ya amsa ibadun waɗanda suke a ƙasa mai tsarki kai tsaye, waɗanda suke shirye-shiryen gabatar da aikin hajji na bana, wato shekarar 1447 miladiya. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Kuma wato wannan tattaunawa da muka yi da malam ita ce kusan tattaunawa ta ƙarshe a cikin jerin shirye-shiryen da muke da su ko muke ɗauke da su a wannan shiri namu na Labbaika, wanda yake zuwa kai tsaye daga tashar Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Amma muna dai ƙara jaddadawa masu kallon mu da sauraron mu cewa insha Allahu ta'ala shirin zai ci gaba da zuwa muku har ranar wato 10 ga watan Zulhijja, ranar da wato za a gama, za a wato gama ibadar Arfa, wadda ɗaya ce daga cikin manyan rukunai na aikin hajji, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, alhajju Arafa, wato aikin hajji ma kacokan shine tsayuwar Arfa. To har ranar Idi, ranar da mahajjata za su zo domin ƙarasa sauran ibadunsu na aikin hajji, abin da ya shafi tawafi da sa'ayi da sauransu, duka za mu kasance insha Allah ta'ala tare da ku da kuma mahajjatan namu domin wato ci gaba da ɗora ku kan yadda abubuwa ke gudana. Babu shakka wannan yanayi ne na shauƙi, yanayi ne da yake sanya mutum ya ji daɗi, musamman waɗanda suke gida. Na san suna nan suna ɗauki, suna jin shauƙin ina ma su ne Allah ya baiwa wannan damar. Mu yawaita addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu wannan dama, Allah kuma ya ara mana lokaci. Wanda ba su dai tafi ba, muna ƙara jaddada musu cewa waɗannan kwanaki guda 10 falala ce ta Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala gare mu, saboda haka mu ribace su da ayyuka na alkhairi da ambaton Allah da kuma wato sauran ibadu, musamman azumi da karatun Alkur'ani da kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Kuma duka-duka a nan ne za mu naɗe tabarmar shirin namu na yau. Kafin mu kai ga sake saduwa tare da ku a gobe, a madadin waɗanda suka taimaka wajen isowar shirin gare ku, musamman ɗan uwa Dr. Umar Alhaji Yusuf da Ammar Muhammad Suleiman da Injiniya Najib Gabari da sauran 'yan uwa masu taimaka musu a control a studio da ma wato social media, a madadin su baki ɗaya nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance tare da ku a gobe domin ci gaba da wannan shiri na Labbaika.